إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Shine kowa ya ga, ko kuma mafi yawan mu mun ga, mun ji kuma tun ba yau ba, wata matsala da ta faru a wata makaranta ta kurame a nan Kuje, Abuja, wanda an yi ta abin nan magana kuma yanzu ta yi ƙasa. Sai kwanan nan a gidan rediyo na, ina ga VOA ne ko, suka yi hira da mahaifiyar wannan yaron, wanda duk wanda yake da tausayi da imani zai razana ga jin wannan magana ne. Wallahi ni babban ma mamakin da mace da ta iya ma jaruncin, ta iya haƙuri ta yi wannan bayani, saboda rashin imani da rashin mutunci da rashin jin ɗan adamtaka a cikin zukatan waɗannan mutanen, abin ya wuce wuri. Na farko dai wannan makaranta ce ta kurame bayan Allah da guramu. Sannan shi wannan yaro wanda aka wa ɗanyen aiki ɗin bai ma iya, na farko dai ƙarami ne, innocent. Sannan na biyu, bayan zaman shi ƙarami, Allah ma cikin rahama shi sai an she mashi baki ma don kada shi gulma, wanda irin su ne salihan bayi wanda ma za ka roƙa su yi maka addu'a. Akwai wani gida da muka je walima ta wani buɗe wani gida, bayan an yi addu'a sai na ce kurma ya mana addu'a. Wallahi saboda shiga da tasirin addu'ar da kowa irin da yake gani sincerely, kun gane, sincerely irin da kurman ke addu'a, wasu mu sai suka hawaye. To saboda sincerity, shi bai ko iya munafunci ba. To wai wannan makaranta ita ce aka samu lalatattu marasa imani waɗanda babu ma adamtaka kafin ma a je maganar musulunci suka yi wannan ɗanyen aikin. Don haka muna kira ga human rights ɗin nan, ga masu mulki. Yanzu ana Abuja babu minista, amma dai mun san akwai wanda za su ɗauka mataki su tashi tsaye. Wannan shi ya cancanta a ɗaukan ma mataki fiye da yadda aka yi ta kuranta wannan matsalar ta wani sanata da mari wata. Suna da bambanci. Shi wancan mace ce, 'yan human right ma suke magana ko kuma human right. To shi wannan ɗan adam, jinsi ne na ɗan adam aka walakanta, aka tozarta, ba ma mace ba. Kun gane, gaba ɗaya ɗan adam ne aka walakanta, aka yi destroying ɗin rayuwar shi. Na ɗai, shin kun san wannan aiki, ko dabba aka yi wannan aiki da ita ga shari'a ka'ida ta musulunci, kun san kashe ta ake? Dabba, wani ya samu dabba ya wannan lalata da ita, ba a cinta, ba za a ci dabba ba. Musulunci abin da ya ce a kashe ta saboda bala'in wannan. To an yi destroying ɗin rayuwa ta ɗan adam. Sannan na biyu, yana da bambanci. Waccan mace ce wadda take adult, wannan ƙaramin yaro ne. Waccan mace ce mai hankali wadda tana da baki da abin nan, wannan yana da me yake da suna special matsala, kurma ne. Don haka muna kira da 'yan human rights su shigo cikin wannan matsala. Mun ji su suka matsa ma da gwamnati da 'yan sanda har aka zo aka yi arresting ɗin wannan sanata ɗin, har aka kai shi kotu, har aka ba da abin nan. Su ma colleagues ɗin shi suka zaunar da shi. To shi IG ya san wannan matsala ko bai sani ba? Kwamishina wanda ke rikon Abuja ya sani ko bai sani ba? Ina DPO ko kuma area commander, ban sai da suke tsara abin su ba, na Kuje, yana mi wannan matsala, ko kuma kawai an bata haka nan? Ashe wannan makarantar duk tun daga principal, in principal ne suke da shi, har mai gadi, bai kamata duk a ce yanzu suna rufe ba. Inda gaske ake, tun daga principal har mai gadi, dole duka a ce yanzu suna rufe, sai an zo an fitar guda guda suna a gane. In yanzu aka kashe mutum da wanda yake laifi, in yanzu aka kashe wani nan masallacin nan, la qaddar Allah, God forbid, kowa gudu zai, idan babu gan wani a ce wala kai baka sani ba, wai kana nafila, biyo dan sanda nafilar ka. To.
To abin da ya kamata makarantar nan na Kuje, IG police duka ya sa gaba ɗai tun daga sama har ƙasa kowa a kame. Muna kira gare su su ji tsoron Allah su yi wannan aiki. Muna kira ga 'yan human rights su ma su shigo cikin wannan al'amari, amma duk wanda ya ji wannan al'amarin wallahi sai ya razana, ya ji irin yadda ɗan adam ke ta'addanci ga ɗan uwan shi ɗan adam. Kuma wai wannan duk rayuwar da kake gani fa jama'a, wallahi mutane ne ba su da tunani. Yanzu nan da muke zaune, ka yi projecting in 20 years masu zuwa, in ma kana da rai, yadda za ka samu kanka. Yanzu yaushe ne aka komo dispensation na siyasa? 1999, daga 99 har zuwa yanzu shekara 20, duk yaushe ne zaka ga kamar jiya Obasanjo ya zo. To yanzu wasu irin wannan lokacin, in yanzu shekara 40 gare ka, 60 kake, in yanzu mu da ake cewa wai matasa zuwa abin nan, mu ne za a fara kun aurar da mutane, a zo a yi faɗa abin nan, wai da ya ta dawo abin nan. Wai na so ku gane rayuwar nan ba wani tsawo gare ta ba. Ko kuma yan shekara in ma kana raye kana yawon London abin, in kana da kuɗi, ba ka kuɗi sai abin nan asibitin gida. Wai ina so ka gane rayuwar ba komai ba ce. Nan shekara 20 masu zuwa, yan shekara 40 gare ka sun zama 60, in 60 gare ka 80, in ma baka mutu ba, in 80 kana 100 kuma baka iya tashi, baka wallahi da wani amfani. In kai ma magana jikokin su Allah magana tsahi ce da Allah magana ya rude. To rayuwa ta ne ba ka mu ji tsoron Allah. Muna kira da hukuma da 'yan human rights masu rubutunmu, awa 2 da za ka yi a social media ka yi wannan ƙoƙarin a yada abin nan. Wannan kenan.